Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Yakubu Isa Kumu a inda muke tattaunawa da shi game da abin da ya shafi tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim. A farkon shirin kun ji yadda malam ya mana bayanin wane ne Annabi Nuhu da inda ya rayu da kuma yadda al'ummar su kasance su ne al'umma na farko da suka fara kangarewa bayan ainihin al'ummomin da suka gabace su sun tabbatu akan aƙida da fitra da bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da ainihin yin shirka ba. Zan so algabata Malam Yakubu mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. A baya ka ambaci ainihin muhimmancin tarbiyya ko kuma muhimmancin wato lura da abin da aka haifa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka haifa ana haihuwa shi ne akan tarbiyya da addini na musulunci, sai dai iyaye su sakaci su lalace.
Salam.
To zan so kai mana bayani game da 'ya'yan da ake haihuwa, ƙila iyayensu ba musulmai ba ne kwata-kwata, kuma sai su mutu suna 'yan ƙanana, jariri ko kuma wata 2 ko 3, ko kuma 'ya'yan da za a haifa ga iyayensu musulmai ne, amma su kansu iyayen ba ruwansu da addini, ba sa sallah, ba wani abu da ya shafi addini, su kuma yaran suna ne kawai sun gada.
Haka ne. Suna ne kawai kamar sun gada.
To yaya al'amarin waɗannan yaran zai kasance a lahira idan sun samu kansu a gaban Allah?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shi zai nuna yana ɗaya daga cikin dalilan da muka faɗa har kai ma ka faɗa kafin mu je hutun rabin lokaci, na kan cewa kenan tarbiyya tana da tasiri akan mutum in dai har kowa ana haifuwansa akan cewa shi mutumin kirki ne.
Na'am,
Wannan shi zai ƙara nuna mana cewa lallai kowa ana haifuwansa akan cewa shi mutumin kirki ne kuma musulmi ne kuma yana kan hanya madaidaiciya, saboda ranar tashin alkiyama duk wanda suka mutu suna ƙanana ba su balaga ba, to Allah maɗaukakin sarki zai sa su aljanna.
na'am, na'am,
Duk da akwai maganganun malamai masu faɗi da yawa a ciki, waɗanda wasu daga cikin malamai suna ganin cewa Allah maɗaukakin sarki zai musu jarrabawa,
na'am, na'am.
ya ce wasu su tafi aljanna, wasu su tafi wuta, sannan wasu sai su tsaya wanda aka ce su tafi wuta su ce ai
Ba laifin me suka yi?
laifi me suka yi, ko kuma a ce su tafi wuta misali gaba ɗaya, sannan sai wasu su tsaya su ce laifi me suka yi da sauransu.
Na'am, na'am,
Akwai maganganu malamai. To amma dai abin da za mu ɗauka shine, ko kuma abin da malamai suka fi faɗa ko suka fi tafiya a kai shine, duk mutumin da ya mutu yana ƙarami to mutum ne wanda ba shi da laifi ko ƙwaya, kuma an haife shi ne akan fitira, akan addini na ainihin musulunci.
na'am. To Allah ya datar da mu. Allah ga ta malam, cikin kissar Annabi Nuhu kamar yadda ka ambata a baya cewa Allah maɗaukin sarki ya ambace shi a cikin Alkur'ani fiye da guri 40. To ga Ƙur'ani cike yake da fasaha da hikima, aya ɗaya ma takan wadatar da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin abubuwan da Allah ya mai akwai jawami'ul kalim, abu mai faɗi sai Allah maɗaukin sarki ya tattara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a guri ɗaya. To wace irin hikima ce za mu hararo wajen maimaita kissa a cikin Alkur'ani? Madadin a fidda Annabi Nuhu a sura ɗaya a yi magana shi a ƙare, sai mu ga ka ambaci surori mabambanta kusan surori 8 ko 10 ko fiye da haka. To wace hikima ce take ciki ko kuma wani sirri ne ke cikin maimaita tarihin annabawa a cikin Alkur'ani mai girma?
Ko shakka babu, kamar yadda ka faɗa, Alkurani mai girma akwai kissoshi da dama da suka zo wanda Allah maɗaukakin sarki ya maimaita su a wurare da dama.
Na'am,
Duk da akwai wasu kissoshi wanda Allah maɗaukakin sarki bai maimaita su ba, kamar misali kissar Annabi Lukman ta zo a wuri ɗaya, kamar misali Ashabul Kahfi ya zo a wuri ɗaya.
na'am.
Sannan kuma akwai kissoshi da yawa da aka maimaita su, kamar shi na Annabi Nuhun da ka faɗa, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Ibrahim, Annabi Isa da sauransu. Akwai hikimomi da dama a cikin maimaita kissa.
A ce maimaita kissar. Na'am.
Duk da cewa maimaita kissan da ake yi yana da wahala, ko kuma ba a maimaita kissa ɗaya a sura ɗaya.
To,
Abu na farko da za mu gane.
na'am,
Sannan kuma duk yadda aka maimaita kissa za ka samu wani bambanci ko wurin tsawonta a can, ko kuma wani abun da aka faɗa a can ba a faɗa a can ba,
na'am,
ko kuma yanayin yadda maganan can take da maganan nan, saboda yanayin lura da zamanin da aka yi maganan, ko kuma wurin da aka yi maganan, ko da suwa ake magana, ko kuma bukatan da ya sa aka yi maganar.
na'am. Ko kuma buƙatar da aka yi maganar. Na'am.
Daga ciki fa'idodi da za mu gane a ciki shine akwai balaga na wannan Alkur'ani mai girma. Dama Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cewa awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim.
Allahu akbar.
Balaga shine zance ɗaya ko kissa ɗaya a hikaito wannan kisan ta fiskoki daban-daban.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yana nuna fasaha da balaga na ainihin wannan Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma har ila yau yana nuna mu'jiza na Alkur'ani.
Allahu akbar.
Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce in har kafirai ba su yadda cewa wannan ƙur'anin daga wurin Allah yake ba, manzon Allah ne kawai ya ƙirƙire shi, to su taho da irin wannan ƙur'ani.
Na'am.
In sun gagara su taho da ko sura 10 ko aya 10 ko sura 1, kai daga ƙarshe har aka je aya 1 ma suka gagara. Kuma gashi kissoshi ana hikaito su a da lafazi daban-daban kala-kala.
Subhanallah. Allahu akbar.
Kenan inda da lafazi ɗaya ne mai ƙarfi aka yi, za su ce dama iyakacin wannan lafazin ne ya kamata a yi da shi, kuma an riga da an yi, ba za mu iya ba.
Amma sai aka cancanza uslubi daban-daban daban.
Sai aka caccanja salo, yauwa ga salo an yi da wannan salon, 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 kuma duk da haka kun gagara.
In ba ku iya wannan ba ku ɗauko wannan. Allahu akbar.
Kaga wannan yana nuna me? Mu'jiza na wannan Alkur'ani mai girma. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa har ila yau, kissoshin da suke maimaituwa a Ƙur'ani sai ka haɗa su gaba ɗaya kisan za ta fito ma komi cikakke.
Na'am.
Saboda misali Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akan a cikin Suratul Baqara, ya alƙawari da Annabi Musa maganan kwana 40.
Na'am.
Sannan kuma da ya zo cikin Araf sai ke cewa kwana 30, sannan sai aka cika 10. Kaga za ka fahimci cewa asali wannan alkawari da suka yi, Annabi Musa zai je yi magana da Allah, asalinsa kwana 30 ne.
Na'am.
Daga baya sai aka cika sai dawo kwana 10.
So.
Saboda haka kaga can idan ka je an ce 40 kawai, nan kuma an zo an gaya ma yadda 40 din suka faru. To kaga can a dunkule, can kuma asalin yadda abun ya faru.
Wato can a dunkule, nan kuma sai aka rarraba.
Sannan kuma misali idan mun duba shi kan shi kisan Annabi Musa da ana maganar macijiya, wani wuri an ce hayya, wani wuri an ce suban, wani wuri an ce jan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da cewa za mu zo kisan, bana so in faɗi komai dangane da kisa kafin mu zo kanta. To amma a taƙaice macijiyan ana bayaninta ne yanayin girmanta ko yanayin yadda take motsi da sauransu, duk shi yasa sunakin suka caccanzu.
Na'am.
To in ba ka haɗa wannan ba, ya za a yi kisan ya fito?
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka kenan kowace kisa idan ka zo duk maimaituwan da ta yi, za ka samu wani abu da babu a can wuri.
Na'am.
A can wurin kuma za ka samu wani abu da babu a nan. To idan ka haɗa gaba ɗaya sai kisan ta zamana ta cika, ta zo a dunkule.
Na'am. Sai ka ta zo maka a dunkule. Na'am.
Shi yasa idan muka duba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa a Makka, sannan sai ya zo ya rayuwa a Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
A Makka nan mafiya yawan mutane kafirai ne, mushrikai ne, masu bautan gunki. Yadda za a musu magana daban ne da lokacin da aka dawo Madina.
Gaskiya ne.
Muminai ne sai kaɗan daga cikin munafukai.
Usul.
Saboda haka zai zama na can usulubin can ko salon da ake magana a can tana da tsanani fiye da yadda ake yi wa muminai magana.
Ko na'am. To algatu malam, a nan ashe wannan shiri namu na Hasken Annabta zai iya hararo wasu abubuwa masu faɗi a cikin wannan bayanai da kai. Cikin Alkur'ani a maimaita kissa akwai balaga.
Akwai balaga da fasaha da zamani.
Ana lura da waɗanda ake magana da su. Yawwa, wannan shi yake sa in tuna wani abu da nake lura da shi gurin malaman makaranta. Malamin da ya iya karantarwa baya ɗaukan uslubi ɗaya wajen karantarwa.
Haka ne.
Yau yakan zo da wannan salon, gobe ya zo da wannan salon. Ba na manta an tambayi wani malami na tarbiyya, aka ce wani malami ne fi kowane malami ƙorewa wajen karantarwa? Ya ce shi ne malamin da bai da tsari ƙwaya ɗaya wajen karantarwa.
Allahu akbar. Wanda yana da tsari daban-daban.
Duk malamin da ya zama tsari ɗaya ke shi wajen karantarwa, to bai zama ƙwararren malami ba. Amma idan ya zama yau zai zo da wannan tsarin, gobe ya zo da wancan tsarin, to shine cikakken malami.
Gaskiya ne.
Ashe duk wani wanda zai je karatun FCE ko ya je karatun NCE ko ya je karanta education, hanyar karantarwa, da zai zo ya samu masana Alkur'ani, zai samu waɗannan ilmomin da ake samu.
Komi yana cikin Alkur'ani.
Allahu akbar. To shi yasa suke cewa ake son idan mutum zai karanta ya zo da teaching aid, bayan ya yi bayani da baki, kila ya zo da hoto da makamantan wannan.
Kwarai da gaske. Eh, saboda kuma wanda kake karantarwa har ila yau mutane da daban-daban, kowa da irin kwakwalwansa. Wani yana buƙatar a maimaita da yawa, wani idan aka yi sau ɗaya ma ya riƙe.
Gaskiya ne. Ya riƙe.
To dole ya zama na ka ɗauki wannan yau, ka ɗauki wannan gobe.
Na'am.
To wannan shi yake akwai abubuwa da yawa da fa'idodi wanda maimaita kisa a cikin Alkur'ani a zai sannan yana banda fa'idodin da muka irga har ila yau Yana nuna ma muhimmancin abin da ake maimaita kisa a kansa.
Na'am. Na'am. Eh, kwaran gaske.
Saboda yanzu misali idan ka duba kisan Annabi Musa yadda ta maimaitu Alkur'ani, ana nuna ma yadda gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakaninsa da Fir'auna.
Ƙwarai. Gwagwarmayar da ya sha. Allahu
Yaya da farko ta iya yiwa ka ga ƙarya kaman ta tashi ta yi wani abu ko na burgewa ko kuma irin kaman ta jama'a da yawa sun bita.
Kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya.
Ba ta 'ya'ya. Za ta yi ta fure ɗin, za ta yi ta fure ɗin, daga ƙarshe kuma sai a gaba 'ya'ya.
Subhanallah.
Yauwa, to duk yadda aka yi dai in ana son tsira, in ana son kuɓuta, sai an dawo kan magana ɗayan, ita ce gaskiya.
Na'am.
To kaga wannan ma zai ƙara tabbatar mana da cewa ana nuna muhimmanci ko abunda kissa ya zo a cikinta kuma aka yi ta maimaita ta a wurare da dama, to yana sa duk wanda yake karanta kisan ya ƙara mayar da hankalinsa dangane da ita kanta wannan kisar.
Na'am. Na'am. Tun ya lura da. Na'am. To algatu malam, ka ambaci Annabi Nuhu ya zo a gurare da yawa. Kusan guri 43. Na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su ɗan ji ko da kaɗan daga ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci Annabi Nuhu bayan yadda ya zo a cikin suratul Nuhu, ko da kaɗan daga ciki.
E, kamar yadda muka faɗa a baya na cikin suratu Ali Imrana, inna Allah astafa Adama wa Nuhan, kamar yadda muka faɗa a cikin suratu Nisa'i, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka ce ya zo a cikin suratul An'am, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl.
Na'am. Min qabl. Na'am.
Gashi na a cikin suratul Araf, laqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Na'am. Na'am.
Gashi na a cikin ainihin suratul Yunus. Gashi na a cikin suratu Hud. A cikin suratu Hud Allah madaukakin sarki yana cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum adhaba yawmin alim.
Na'am. Na'am.
Sannan gashi nan ya zo a cikin suratul Ankabut da muka faɗa, wa laqad arsalna Nuha ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun.
Na'am. Wa hum zalimun. Na'am.
Gashi nan inna arsalna Nuhan din ita kanta farkonta.
Sun suratul Nuh.
Gashi nan a cikin suratul Qamar, fakadzabu abdana wa qalu, duk da ba a faɗi sunansa nan ba amma ana nufin Annabi Nuhu ne.
Na'am. Majnun wasdujir.
Gashi nan a cikin farkon suratul Isra'i ma, dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura, da sauran wurare dai da ainihin dama.
Na'am. To algata wala, abin da yasa ne maka wannan tambayar, tambaya ce makasuda, wato akwai ina da wato da nufi ne tambayar. Hakikatan idan mutum yana karanta kissoshin annabawa da tarihin annabawa zai kwaɗaita da shi haddar Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Yanzu a lokacin da aka ce Annabi Nuhu, Annabi Nuhu, duk wanda yake da ƙarancin ilimi irin nawa zai ɗauka Annabi Nuhu nan ko ya zuwa cikin suratul Nuhu ne. Da haka duk lokacin da mutum ya fara makaranta allo ya ɗan izifi 2, izifi 5, sai ga ya wadatu. Musamman iyayenmu mata. Kaga akwai abin da muka tarar muna yara ana cewa sabbi saukan mata. Wai idan mace ta yi karatu ta kai suratul sabbi to ta sauka.
Haka ne.
Kaga al'amarin ba haka yake ba. Na san duk wanda yake kallon mu zai ji daɗin yadda kake kawo waɗannan ayoyi, ga su a can, ga su a can, ga su a can, zai ƙarfafa ma mutum wajen haddar Alkur'ani saboda kowa ya san muhimmancin haddar Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin.
Duk wani annabi cikin annabawan Allah yana daraja.
Haka ne.
Ba ma annabin Allah ba, ɗan adam ma mai daraja ne. Allah yana cewa wala qad karramna bani adam. Hakika Allah ya karrama ɗan adam.
Ƙwarai da gaske.
Zan so malam ka ambata min falala da Annabi Nuhu yake ɓanta da shi. Na san duka annabawa suna da ainihin falala. To zan so ka ambata min da masu sauraronmu da masu kallonmu waɗansu falaloli ne wannan annabi yake ɓanta da su, musamman daɗewar da ya yi yana rayuwa a ban ƙasa.
To Annabi Nuhu alaihi salam yana ɗaya daga cikin falolin da ya keɓanta da su, a wasu faloli kuma suka haɗu da shi da wasu daga cikin kaɗan daga cikin annabawa.
Na'am.
Kamar na farko dai shine farkon manzo a bayan ƙasa.
Allahu Akbar.
Shine farkon wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fara turowa ya kira mutane akan tauhidi, sannan kuma ya hana su shirka.
Na'am.
Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Ba ƙaramin daraja ba ne.
Sannan abu na biyu har ila yau, Annabi Nuhu ya fi dukkan sauran annabawa tsawon rayuwa.
Allahu Akbar.
Yauwa.
Shekara nawa ya yi a raye?
Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 1050 a wani ƙaulin, ko kuma mu ce a wani ƙaulin ya haura shekara 1000.
Na'am.
Domin saboda ya zo a asar na Ibnu Abbas yake cewa Annabi Nuhu alaihi salam yana da shekara 40 Allah Maɗaukakin Sarki ya turo shi, sannan yi shekara 950 yana kiran mutane akan addinin Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan bayan an halakar da mutane a tufana ma, a ruwan tufana da aka yi, ya shekaru 60.
Ya ci gaba da rayuwa. Allahu akbar.
To kaga idan ka ɗauki 60 ka sa akan 40 ya zama 100, ka haɗa da 950, shekara 1050.
Na'am. Yana 1050 kenan.
Shi yasa ake cewa shine fi dukkan annabawa tsawon rayuwa a iya binciken da malaman tarihi suka ainihin sani.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan ma ba ƙaramin ainihin falala ba ce.
Na'am.
Sannan har ila yau shine farkon wanda ya fara zuwa daga cikin ulul azmi, duk da shi ma yana cikin ulul azmin, don akwai annabawa guda biyar da ake cewa sun fi sauran annabawan alheri da falala da ɗaukaka da daraja.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine na farko wanda ya fara zuwa daga cikin biyar ɗin. Sannan sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, sai Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam.
Allahu akbar. Na'am.
Sannan yana ɗaya daga cikin darajansa har ila yau shine babu wani mutumin da yake rayuwa a doron duniya bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da bayan karewar mutanensa face za a ce shi ɗan Annabi Nuhu ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana dukkanmu muna komawa ga Annabi Nuhu ne.
To, Annabi Nuhu ne. Na'am. Da haka zan iya cewa cikin kakanni na akwai Annabi Nuhu.
Sannan daga nan kuma za a koma sannan daga nan kuma za a koma Annabi Adam alaihi salatu wasalam.
Na'am. Na'am.
Saboda kamar yadda muka faɗa a baya, Allah madaukakin sarki a cikin suratul Saffat ya ce wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Malamai suka ce ƴaƴansa da suka rage ɗaya ya halaka dama saura uku, to daga cikin uku ne dukkan sauran al'umma suka kasance yanzu wanda suke rayuwa.
Na'am. To algabata malam, akwai wasu bayanai da kai ka san ka yi haƙuri da shirin namu, wato hasken muke so mu haskako.
Haka ne.
Cikin lokacin da ke ƙoƙarin ka ambata mana falala Annabi Nuhu, sai kana yawan faɗan cewa shine farkon wanda ya kaza, farkon wanda ya kaza. Daga ciki ka ce shine farkon wanda ya kira mutane zuwa ga ainihin tauhidi, shine farkon wanda ya kira mutane, wato shine farkon manzo, shine wanda ya fara wato hana mutane shirka, shine farkon wato ulul azmi.
Aka ɗaya ta Allah nan manzo a bayan ƙasa.
Ashe wannan yana nuna mana gabaci ba ƙaramin abu ba ne a musulunci.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa, duk da cewa bismillah ka kare ka maganar ka.
Wato ka fahimci tambayar, bari in ƙara haskaka ta. So da yawa kakan samu ko a cikin ɗaliban ilimi, ƙila wannan ya ɗan yi karatu, ya fita waje ya yi karatu, ya yi ilimi, ya zama babban malami, ya dawo, yana zuwa sai ga yana yin wani ƙum'un wato takama, yana ganin kamar ya shafi kowa, yana manta manya-manyan malaman da suka karantar da shi ko kuma suka fara da'awa gabanin shi. Ina gan za mu iya fahimtar yawwa eh.
Wanda sun karar da rayuwarsu akan addini, wanda kafin a haife shi ko a haifi mahaifinsa ma suna kiran mutane akan addini, ba wani abun da aka san su da shi face wannan addini.
Sun yi gwagwarmaya. Yawwa. To kan shi nake so ka ɗan ƙara haskakawa.
Ko shakka babu suna da falala da ba za ta irgu ba.
Na'am.
Duk mutumin da shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta waɗanda suke da shekaru kawai, bi ma'ana ba a haɗe da ilimi ba, yake cewa a ba su daraja kuma a girmama su.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Saboda duk mutumin da ya fi ka shekaru ko da ba shi da karatu, akwai abubuwan da ba za ka taɓa gane su ko ka hange su ba sai ka kai wannan matsayin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi magana akan cewa ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda zai jagoranci mutane a sallah shine wanda ya fi su iya karatun littafin Allah.
Allahu akbar. Na'am. Ya zama na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, sannan misali idan aka samu a kira'a duk suna daidai, sai a duba a wancan lokacin wanda ya riga hijira.
Na'am. Gabaci.
In aka zo aka samu duk wannan ma sun ci karo, sai a duba waye ne fi shekaru a cikinsu.
Allahu akbar.
To kaga wannan shine muhimmancin a shekaru, sannan ko kuma mutum ya riga ka yin wani abu kafin ka yi, ya gabace ka akan wani abu.
Ya gabace ka wani alkhairi. To malai zai iya yiwuwa mutum ya gabace ni a da'awa ko ya gabace ni a aikin wani alkhairi, amma sai in zo daga baya kuma in fi shi.
Kwarai da gaske. Kuma idan ka fi shi nan ba shi zai sa kuma ka rena shi ba.
Allahu akbar.
Yau domin saboda misali kamar yadda ake faɗa, manil ladhi ma sa'a qattun wa man lahu al-husnu faqat ma minna illa man alaihi ma'akhid al-kamalu lillah wal ismatu lil anbiya.
Babu. Na'am. Haka yake.
Waye ne bashi da laifi?
Babu.
Saboda haka don misali kana ƙarami ko kana yaro, misali ka je ka yi ilimi, sannan ka koma gida kuma ka samu misali malaminka suna wani abu na kuskure ko na wanda bai dace ba, to akwai hanyar da ya kamata a yi a gyara musu wannan abun ba tare da kuma an rena musu ba. Sannan kuma kai ɗin ma duk irin ƙololuwan da ka kai, kana da santsi naka, kana da kuskure naka, saboda babu wani wanda yake tafiya a doron duniya. Sannan kana da wani abu wanda baka fahimta ba kai ma, ko kuma wanda ka fahimce shi a kuskure.
Gaskiya ne.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim wa ma utitum min al ilmi illa qalila.
Alim. Illa qalila. Allahu akbar.
Saboda haka dole ka ba su girman su, ka ba su darajar su, ka san Falalansu da ka bari sannan ka dawo wanda zaka ci gaba da moransa. Yauwa, babu wani wanda ba shi da kuskure, babu wani wanda ba shi da aibi. Kamala ta Allah ce kawai, sannan kuma wanda aka kare su da laifi su ne annabawa.
Allahu akbar.
Yau yana da kyau kowane mutum yana fahimtar waɗannan abubuwan, kuma shine zai sanya wa kai ɗin kanka abin da ka samu albarka.
Wato malam, wannan kamar wani Wato kamar wani ƙalubale ne kake so ka nuna mana musamman.
Ƙwarai da gaske.
Ya fi ciwo gaskiya gurin ɗaliban ilimi. Za ka yi mamaki ka ga mutum ya ɗan yi ilimi yana raina malamai.
Haka ne.
Ina ganin wannan bai kamata ba. Kuma wani abun da ya ban sha'awa cikin bayaninka cewa gabaci abu ne mai muhimmanci ko da mutum bai da karatu. Wato idan mutum aka ce wannan dattijo ne ko kuma wannan yayanka ne, to ya kamata ka mutunta shi, ka ainihin girmama shi.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna min ijlalillahi azza wa jal ikramu dhi shaybatil muslim. Daga cikin alamar girmama Allah aga kana girmama mutum wanda ya gabace ka, tsoho mai furfura.
Ƙwarai da gaske.
To malam, kafin maka tambaya, gaskiya na tuna wani abu wanda ina ganin masu sauraron mu da masu kallon mu zai iya musu amfani. Akwai wani ɗan siyasa a Najeriya, ɗan boko ne, ya kai matsayin professor, ya yi ambasado a ƙasashe daban-daban, ya yi karantarwa a jami'o'i, ya yi abubuwa mabambanta. Duk da ya ƙare ya ritaya, sai ya shiga siyasa. Bayan ya shiga siyasa, sai ya tafi kamfen wani ƙauye. Ko da ya je ƙauye, sai wani dattijo yana bukka shi, sai ya ji hayaniya, motocin siyasa sauransu. Ya ce, me ke faruwa? Sai aka ce ai wani wane ne ya zo.
Aka ce wane ne?
Ya ce wane ne wani? Aka ce ai wani farfeso ne. Ce mene farfeso? Aka ce ai yayi karatu har ya ƙure, in dai karatun jarabawa ne ya ƙure.
Ƙarshen biro.
Sai dattijon ya ce a je a ce ma farfeson nan ya zo ya gaya mai halin da duniya take ciki a yau.
Allahu akbar.
Sai farfeso ya ce ya za a yi ni da ne karatu ne ka yawo ƙasashen duniya, na yi ilimi, na yi karatu, na yi karantar, kuma wani tsoho ko firamare bai yi ba yana cikin bukka ya ce in zo?
Na yawo ƙasashen duniya. Yana cikin bukka.
Sai aka ce a ranka ya a je dai su ne garin nan, dattawan nan idan suka sa maka albarka sai kowa ya karɓe ka.
A daure dai aje.
Nan take sai ya je.
Ya tashi ya je shi.
To ala gafata malam, profeso da ya zauna a gaban dattijo bai bar gurin ba sai da ya ji abin da kunnen shi bai taba ji ba.
Allahu akbar.
Ka duba wannan dattijo bai firamare ba, yana yawwa.
Kuma yana nan baya inda ya fita.
To kaga ina ya samu wannan ilimin?
Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe.
Allahu akbar. Yawwa, da haka
Shi yasa ai wasu malamai suke cewa hatta faɗin Allah maɗaukin sarki liyuzhirahu ala dini kulli akan musulunci,
Na'am. Na'am.
ba wai ana nufin ta iya yiwa ka ce to gashi har yau dai akwai waɗanda ba musulmi ba da yawa a duniya, to ya za a yi wannan addini ya yi rinjaye ko me?
Na'am.
Malamai suka ce a'a, yana ɗaya daga cikin abin da ake nufi shine saboda yau da gobe na rayuwa da kullum, hatta waɗanda ba musulmai ba in dai suna so su yi rayuwa mai kyau a nan duniya, yau da gobe na rayuwar nan za ta tilasta musu cewa sai sun zo sun bi wani abu na musulunci domin saboda su samu sa'ida a rayuwarsu na duniya, sai sun ɗabbaƙa shi.
Na'am. Allahu.
Kamar yadda idan baka manta ba kwanakin ba daga cikin wasu ƙasashe ko Switzerland ne, ba zan iya tuna ba a yanzu, suka sa ma za a ci taron duk wanda take fitowa da ainihin ɗangalallun kaya mace, saboda yadda faɗe ya yawa a ƙasan.
Na'am. Na'am. Ka subhanallah.
Kaga dole sun koma kan kamar yadda misali wasu daga cikin ƙasashe suke so ya zamana senta na ainihin banki na musulunci ma ya zamana a wurarensu, saboda sun ga babu mafita da za su bi
Babu riba, babu abubuwa.
su tsira a rayuwarsu abin da ya danganci ɓangare abin da ya shafi kuɗi in ba ta irin haka ba, saboda yadda bashi na bankunan kuɗin ruwa ya musu katutu, motanka bashi ne, gidanka bashi ne, kominka bashi.
Allahu akbar. Aurenka.
To kaga wannan shine liyuzhirahu ala dini kulli. Sannan kuma ba ma ɗaukan mutum ya ɗauki shekaru ya gabace ka ba, ko a lokaci ɗaya take mutum ya gabace ka, ai yana da wata falala a kanka.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci da aka zo ana neman a gudumawa na addinin musulunci, wanda ya fara sawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda zai sa a bayansa face shi yana da wani kaso na lada daga cikin abun da wancan yi.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka kuma idan ka gabatar da wani abu na alheri, duk waɗanda suka gani a bayanka suka aikata, Muddin ka yi wannan abun da niyya mai kyau da neman sakamako a wurin Allah, to za ka ci gaba da ladan wannan abun komin yawan waɗanda suka yi bayan ka.
Na'am. Za ka ci gaba samun lada. Allah ya datar da mu. Malam, ka ambaci falala Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim. Zan so ya zama da ka ambace su da dalili, saboda kissa dai muna gina kissoshinmu ne cikin Alkur'ani da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ambaci shine yafi, wato yafi kowa tsawon rayuwa, kuma bawa ne mai godiya, kuma shine farkon ulul azumi. Zan so kowane abu, domin a ɗabi'ar ka na fahimci duk abin ka faɗa kakan kawo dalili, aya ko Qur'ani, sai ga baka ɗan ambaci waɗannan.
Haka ne. Daga ciki cewa shine farkon manzo ya zo a hadisi, ingantaccen hadisi na Abu Huraira da Anas dan Malik, kamar yadda ya zo a Muslim da kuma ainihin wasu littattafai na ainihin sunna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ranar tashin alkiyama mutane za su jima suna tsaye,
Na'am.
wanda daga baya za su so a musu hisabi. Hatta 'yan wuta za su buƙaci a kai su wuta saboda ba su san inda za su je ya ninka inda suke ba sau tiriliyoyin
Subhanallah. Wato adadi mai yawa.
adadi ba iyaka. To amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashi alƙiyama za a matso da rana mil 1 tsakaninta da mutane, an shiga azaba sai waɗanda Allah kawai ya kare su daga cikin bayan Allah wanda ya sa su a cikin inuwan al'arshi.
Allah ka tsare mu. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda a yau ka duba wani lokaci idan ana zafi, amma tsakaninmu da rana a yanzu kamar yadda malaman ilimin kimiyya suka faɗa ya kai tafiyan mil miliyan 93.
Allahu akbar. Na'am. Subhanallah.
To ya idan an daidaita mil 1? To a wannan ranan idan bayin Allah suka gaji ko kuma wahala ta yi wahala, za su ɗunguma gaba ɗaya a yi shawara a ce a tafi wurin Annabi Adam mana.
Na'am.
Sai a tafi wurin Annabi Adam, sai a ce ka roƙa mana Allah ya mana hisabi, kai ne fa farkon halitta, kai ne baban dukkan wani ɗan adam, kai ne fa wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi da hannunka, kai ne fa wanda Allah ya sa mala'iku suka maka sujjada, kai ne fa kaza, kai ne fa kaza, kai ne fa kaza.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sai mishi kirari.
Su masa kirari. Sai Annabi Adam ya ce ba ku san cewa Allah maɗaukakin sarki ya hane ni da na ci wata itaciya ba, kuma na ci wannan itaciyar, duk da cewa ya tuba Allah kuma ya yafi masa.
Ƙwarai.
Sai ce ku tafi wurin Annabi Nuhu, shine farkon manzo, shine manzon da farkon manzon da Allah ya fara turowa a bayan ƙasa.
Allahu akbar.
Kaga wannan shine dalili.
Dalili akan.
Yau a wata ruwayan kuma da ta zo, su mutanen tunda Annabi Adamu ya gaya musu haka, idan sun tafi wurin Annabi Nuhu, daga cikin abin da za su gaya masa sai su ce ya kai Annabi Nuhu, kai ne farkon manzo.
Na'am. Na'am. To malam, ka fara kawo waɗannan dalilai kuma an nuna min lokaci ya yi mana halin nashi.
Sannan
Da haka ina gan dole mu tattara ina mu ina mu tsaya. Idan Allah ta'ala ya sa muna rayuwa a shirinmu na gaba, za mu maimaita wannan tambayar don ka ba mu amsoshin gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Yakubu Isa.
insha Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Masu kalamu da sauraron mu, ina fatan kuna jin daɗin waɗannan shirye-shirye namu kuma kuna biye da mu akan tarihin waɗannan annabawa wanda muke karanta ainihin tarihinsu, muna koyi da ainihin ɗabi'unsu. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a waɗannan shirye-shirye namu kuma ya ainihin azurta mu faɗin daidai da aiki da ainihin daidai. Kamar yadda na yi ishara, ainihin an nuna mun lokaci yayi, dole mu tattara ina mu ina mu mu yi ban kwana da ku a nan. Ina barin ku cikin kiyayewa Allah da kulawarsa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sai kuma mako na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.